Ce salati ibrahimiya, salati kaza, tun daga wanda annabi yayi, babu yanda za a yi ka zo da wani abu da ya fi wannan. To ba haka ba ne. Da wanda ka yin da wanda aka ruwaita shi yayin, duk daga wurinsa yake. Da albarkawa ka samu wannan hasken da kai wannan. Da yawa mun gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi Rifa'atu bin Rafi'in, in ya dago daga abin nan ko daga ruku'i, an sani me yake faɗa. Ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Iya abin da yake faɗa kenan. Amma Rifa'a wata yanda ya zo ya samu sallah, ya samu ruku'u, saboda daɗin abin da ya ji ana ɗagowa da ya ce rabbana lakal hamdu, sai ya ce hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fihi. Ya ƙara da wannan abin da bai ji shi a bakin annabi ba. Manzala da aka ƙara sallah ya ce wane ne ya faɗi wannan kalmomin? Ta yake ma ko laifi yayi? Ya ce ni ne ya Rasulullahi. Sai ya ce na ga mala'iku 30 da tsirari suna rige-rigen wannan kalmar taka. An gane kuwa? Mala'iku 30 da tsirari suna rige-rigen wannan kalmar taka. Da albarkar wa ya samu wannan, da hasken wa ya samu wannan, da hasken manzan Allah ya samu wannan. Shi yasa ba a cewa wai abu kaza a ta wani kwakwazo, abu ba ilimi a cikinsa, kawai mutum yana cika baki da abin da kawai na ra'ayinsa na abin nan ɗinsa. Gaje yaya za a yi ga wanda manzo Allah ya yi, shi ma wancan ɗin na annabi ne. Manzo Allah ya ce da ya ce kullu tasbihatin sadaqatun, kullu tahmidatin sadaqatun, kullu takbiratin sadaqatun, wal amru ya ce kai kullu ma'rufin sadaqatun. Da ƙarshe ce wal kalimatu ɗayyibatu sadaqatun. Duk tsatsarkar kalma, kalma ɗayyiba, ko ba a taɓa yin ta ba sai yau, to sunnar annabi ce. Ba a taɓa yin kalma ba, amma kalma ce mai kyau da daɗa, yau ta fito a bakin wani, kalma ce wacce ke ɗayyiba, to ta annabi ce. Shi ya shiryatar ba a cewa wai kaza. Yanzu kaman salatul fatihin nan da muke, ka san ba salati a duniya da yake shan bala'i wurin munkirai irin sal kai ka ce ba a ma wani salati a duniya ban da salatul fatihi. To ya zaka kwatanta shi da ibrahimiya? Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidu Majid. Ka kwatanta shi da wanda aka ce haƙƙa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wannan iya gwargwar kamar yadda kai wa Annabi Ibrahim aka ce, wannan kuma aka ce kai masa salati iya inda alƙadarinsa yake a gurinka. Duk kai ka ma kwatanta shi, ai ba zai kwatanti ba. Shi manzo Allah yana gaban duk wannan abin gabaki ɗaya, kuma duk abin da yake ko an ruwaita daga wurinsa ko daga wani aka ruwaita, duk nasa ne, shi ya fita. Yanzu nan sahabban manzo Allah suna jin talbiyar annabi a cikin aikin haji sallallahu alaihi wasallam: labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Sahabban manzo Allah suna ji iya abin da ma'aiki yake faɗa kenan, amma sai su dinga ƙara wasu je suka ce labbaika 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 marhuban minka wa marguban ilaika, labbaika ya zanna ama'i wal fadl al hasani, labbaika wal khairu kullu. Suna ta ƙara kalmomi ɗayyibai tsarkaka, manzo Allah yana ji bai hana su ba. Sannan kai ka zo ka hana mu kalma ɗayyiba Allah ya koro ta, kuma duk a haske manzo Allah aka sami a cikin albarkacinsa, mutum ya dinga cika baki da wani abin nan. Ƙarewa akwai hadisi a cikin Ibn Majah da Sunan Tirmizi, mun yi shi a cikin abin nan a kitabu salati na Ibn Majah. Abdullahi bin Abbas ya ce ina gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo yake cewa ya Rasulullahi, yanayi ina sallah, wato ina karatun Alqur'ani a jikin wata bishiya, saboda haka sai na zo ayar sujada. Da na zo ayar sujadan nan, sai na sujada, sai na ga bishiyan nan ita ma ta kifa ta yi sujada. A cikin sujada sai na ji murya daga jikin bishiyar. An gane kuwa? Na ji tana cewa Allahumma kutubli biha ajran wa hudda anni biha wuzran wa ja'alha li indaka zuhuran wa taqabbalha minni kama taqabbalta min abdika Dawud alayhi salam. Yace na ji tana faɗar wannan. Abdullahi bin Abbas shi ya rawaita hadisin nan.
Yake cewa tun da yawan mutumin ne ya zo ya gaya manzo Allah wannan, duk sanda ya sai na je na faɗar wannan. Ka ji wata irin ruwaya daga bishiya zuwa sahabi zuwa ga manzon Allah. Bishiya a jikinta fa aka ji abin. Sannan a faɗa samu bawa mumini waliyin Allah wani abu ya fito ta, sannan kawai ka ce za ka yi. Yanzu duk kiran sallah nan da muke daga waye fito? Daga wajen Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbihi, shi aka nuna wa shi a cikin ru'uya kake sai yanzu. To wannan duk kwamacalar da ake yi babu ilimi a cikinta ko kankani. An gane ko? Kaga siyamu Dauda Abdul siyami inda Allah bi nassi rasulillahi, amma kuma ba a taɓa ruwaito mana shi kuma wannan yake yi ba. Ya kamata a dinga kiyayewa, komai ana ɗora shi a mahallinsa. Akhbarana Muhammad bin Abdul Ala.
قال.